Samu ya dawo ba tun da shine ka ajiye ni a nan gurin ina zaune ina zaman jiran ka. Ka san ban Kika mare ni? Wace ce ke da zaki mare ni?
Ke wace alaƙa ne tsakaninku da shi da zaki dinga musguna wa bawan Allah? In banda ke jahila ce, katon namiji a titi ki ɗau hannu ki wanka mai mari? Kina mace?
To ina ruwanki? Ina ruwanki? Kin san shi ne ko kin san ni ne? Yau sai na ga uban waye ubanki a garin.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Lafiya uban gidan kyawawa. Beautiful. Kai na fara sakowa ya abun godewa mai komai.
Muhammadu ne rayuwa idan aka raya, wanda duhu ya koma ga Rabbu ya aka kaya. Tambayar sanin ka gare shi ɗaya aka shirya, ƙofar rahamarsa gare shi kai ne hanya.
When praises rise, hearts don't always stay calm. Two voices that command devotion. Two stars trusted beyond the stage. A groom lost in melody. A bride consumed by his presence.
Tun jiya ya kamata a ɗaura auren 'yata Nabila, amma ta bijire.
Na faɗa mai bana son shi kuma ba zan iya auren sa ba. Ya turo kawai duk abin da ya san ya kawo gidan nan nasa a zo a karɓa masa, dan ba zan aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin jawo mana abun kunya, kin ja mana abun zagi. Za ana shirin ɗauran auren ku, kin ce ba kya san shi.
To wallahi ƙarya kike. Wallahi baki isa ba.
Me kika ɗauke mu? Mai Yabo. She wakes up, rejects her groom, and calls one.
Gaskiya baka kyauta min ba. Na gama gayyata, na gayyaci kowa da kowa, sannan kuma na gaya mutanen nan tsakanina da kai, na gaya musu me alaƙata da kai.
Kabir, ba na son ka, kuma na tsane ka, ba zan aure ka ba.
Da gaske ke ce kika gayan wannan abin da kika gaya?
Kai ba kalan namijin da zan aura ba ne ba.
Sai kin aure shi.
Waye wannan?
Saboda ba yanzu kuka haɗu ba, ba yanzu aka fara maganan auren ku ba. Sai da aka je dina ana shirin ɗaura aure, sannan kice ba za ki aure shi ba? Kar ma ki soma.
Da ni da kaina na zaɓe shi a matsayin wanda nake so.
What crime did
Yanzu kuma tunda na ce ba na so ba, sai a bar ni in zaɓi wanda raina yake so ba.
Mai Yabo, Mai Yabo, from Wonderful Movietone.
Sai na tona maka asirin Allah yadda sai na yarfa ka.
Mai Yabo, Mai Yabo. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small.
Na ga wannan munafikin mai ban ya zo don na gan shi da idona. Wannan wanda ya fake da yabo yana raba ma'aurata munafiki ne.
Kai ne munafiki ba Imran ba. Kuma kaka sake zagin Imran a gabana, dan duk wanda zai taɓa Imran a gabana.
Na tsani ka Kabir, na tsani ka, na tsani ka Kabir.
Zuwa su kai kawai don su raba mu ni da ke. Kin ga akwai wata gaskiya da ya kamata a ce kin sani.
Ka tashi Kabir, ka fita mana daga cikin gida.
Mai Yabo, Mai Yabo, and directed by Baban Nan One Boy.
Da'irar masana Amadu Sayyidul A'la Fardi.
Salamun alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
A jira ka sai ka zo ya mabuɗin fitattu, sanadinka ne Allah za ya taso matattu. Dan abu da sha haƙuri ya.
Mai Yabo, Mai Yabo.
Zai dinga zuwar muku a YouTube mai suna Arewa Fim ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV ƙarfe 9 na dare a duk ranar Litinin.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, ka bi na a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan nan. Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data ta ƙi.
CV na nake so in tura. Kuma saura 'yan mintuna amma data ta ƙi. Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko za ka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga service bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Wai kana ina ne? Ni fa na gaji tun ɗazu ina tsaye ina jiran ka, idan fa baka zo ba wallahi zan wuce.
Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Ai na je ya ce min wai tun da je sallah bai samu ya dawo ba.
Bai samu ya dawo ba tun ɗazu shine ka ajiye ni a nan gurin ina zaune ina zaman jiran ka? Ka san Kika mare ni? Wace ce ke da zaki mare ni?
Ke wace alaƙa ne tsakaninku da shi da zaki dinga musguna wa bawan Allah? In banda ke jahila ce, ƙaton namiji a titi ki ɗau hannu ki wanka mai mari? Kina mace?
To ina ruwanki? Ina ruwanki? Kin san shi ne ko kin san ni ne? Yau sai na ga uban waye ubanki a garin.
Jabir, kana Jabir, kana ganin tana duka na, ba za ka mata magana ba.
Kenan. Eh, shiga mota ka ja mu mu tafi, ba ni wayata, ba ni tuƙa mu mu tafi. Ba za ka wuce ka shiga mota, na ce mu wuce. Munafuka, annamimiya. Kai ki ga mutane ki dinga ce musu wani yan yan yan, ki ishe mu da surutu. Annamimiya kawai. Munafuka. Annamimiya. Kawai shishigi ki zo ki ga mutane ki shiga cikin rayuwarsu, munafuka kawai.
Jabir!
Wai wace ce wannan ɗin? Domin na san dole akwai alaƙa a tsakaninku.
Fadila ce fa.
Wace ce Fadila?
Tsohon matata da muka rabu ma.
Tsohuwar matarka shine baka faɗa min tun a can ba sai da muka dawo gida?
Kinga, ba na san ranki ya ɓaci ne, shi yasa nake faɗa miki.
Raina ai ya riga ya gama ɓaci. Tun da nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da wata 'yar iska da ta dalla min mari ba sai a silarka. Wallahi tallahi ka ɗauki mataki.
To kin ga ba damuwa, yanzu ya kike so a yi?
A ina take?
Ba 'yar garin nan ba ce. Ni na ɗauka mata koma garinsu tuntuni.
Ok, kana nufin ka ce min baka san gidan iyayenta ba kenan?
Ban dai san inda take ba yanzu.
Wallahi, wallahi ina so ka nuna mata matsayina a wajenka, ka hukunta ta da kanka.
To kin ga ki kwantar da hankalinki. In dai wannan ne an riga an yi an gama. Shikenan.
Yayata, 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 mijin yayata.
Assalamu alaikum. Honey. Honey. Lafiya. Honey. Ah. Lafiya ne kuwa?
Wallahi ba na jin daɗin jikina ne.
Ina ta kiran ki na shiga, lafiya kuwa?
Wallahi ba na ɗan jin daɗi ne.
Amma kuma baki kira na a waya kin sanar da ni baki da lafiya ba?
Za ka riga ka tafi kasuwa, kaga ba fa'idar kuma gaya maka.
Duk da haka dai, haba wani. Ai ya kamata ki kira ni ki sanar da ni fa lafiya ki tafiye mun komai. Ko ina na tawo kasuwa ba. Ya kamata ki gaya min in dawo in zo in ɗauki mataki in kai ki asibiti.
Ai ba komai. Tunda yanzu ai zazzaɓin ya ɗan faɗa ba kamar ɗazu ba.
Eh, amma duk da haka yanzu ki tashi ki shirya mata farin je likita ya duba ki.
Haba kai kuwa. Ba fa sai mun je wani asibiti ba, ni yanzu na ɗan ji sauƙi.
Ni fa ba zan iya zama da ke a haka ba. Ba ki da lafiya, ba ki da daɗi sosai. Ki shirya mu je likita ya duba ki, ba a zama da ciwo wani. Ki san da nake ji da ke ko a raina. Tashi mu kin ji. Ba a zama da ciwo. Allah ba a hankali ko da yanzu an kama ki. Sarki, Allah ya baki lafiya.
Yi haƙuri. A shaza zan ɗauka ne.
Ya aka yi? Me ya faru ne? Ya na ji kana ihu?
Shaƙe ne ya zo zai yi fa.
Zai shaƙe ka?
Eh. Tafiya zan yi, baby.
A tsaya, ina zuwa, bari in je in kirawo shi.
A'a, tsaya, ba sai kin masa magana ba.
Shaƙe ka fa kace zai yi.
Eh, ki haƙuri, I'm not comfortable here. Ni zan tafi hotel in kwanta. Kin gane?
Babe, kakka damu, na gaya maka ba damuwa a gidan nan, ba matsala, ka yi zaman ka.
Akwai damuwa, akwai damuwa.
Mun yi magana fa, na ce ma ba ka kwanta.
Shaƙe a kaina na gan shi fa zai shaƙe ni fa. Ki haƙuri babe, mu je hotel kawai kya same ni a can.
Ba fa abin da zai faru, ka da ka yi zaman ka.
Mu je baby na
Ka yi haƙuri.
A'a, ba zai yi ba.
Dan kana ta sauri ne, ya aka yi ne? Ina ta maka magana kana tafiya, waya aka yi ne? Ka tsaya mana, ka bari sai an jima.
Sauri nake yi kawai, ma yi waya.
A wani irin waya? Ka bari sai
A'a, ma yi waya kawai. Ni na gaya miki ma yi waya. Ma yi waya.
Me kai mishi ne? Ya ce shi sai ya wuce.
Babu abin da na yi masa.
Ya ce min ka zo yana zaune, ka zo kana wani dudduba abubuwa, kana dudduba abubuwa kamar za ka shaƙe shi.
Ni?
Eh.
A te wannan socket kan wannan naje socket naje ɗauka zan saka caji a falo.
Duk socket ɗin cikin gidan nan baka gansu ba har sai ka je inda yake. Ni ba na son irin wannan, ba na so sai ka ga na yi baki kawai ka zo ka ɗauko mofa, ka ɗauko tsintsiya ka haka, ni ba na so.
Ya haƙuri.
Ni ba ni zaka ba mu haƙuri ba, shi zaka bi ka je ka ba shi haƙuri.
In je?
Eh.
Mijin yayata.
To. To kuma kan in je ya ce na ƙara bashi tsoro.
Ni dai na gaya maka ka kuskura ka bari ya tafi baka bashi haƙuri ba.
To bari in je in bashi.
Mijin yayata.
To dan wuce, zan wuce.
Da hanyar gidan nan sai na matsa za ka wuce.
Yayata, yayata.
Mutum sai damuwa, har kawai ka takura min ka dame ni, ni da gidana sai ka ce gidanka. Kai mun kane kane akan me? Kai.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Sannu.
Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Alaikum salam. Doctor.
Yadda kin kai wa diyar wata za a wata.
Sannan ku.
Yawwa.
Ku ma'aurata ne ko 'yan uwa?
Ah, dakta, mun muke kama da yan uwa ne?
To ina mai taya ku murna.
Yayata, mijin yayata.
Madan tana da juna biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode ma.
Na wata 2.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Shi ne yake wahal da maman shi.
Kai, alhamdulillah. Wannan abin jin daɗi ne Zainab. Kai, masha Allah. Allah mun gode maka. Madalla.
Sai a ban takwaici ko?
A wannan dole ne ai, wannan jazama. Farilla dole ne wannan. Alhamdulillah. Mun gode. Kai, Zainab. Mace albarka. A'a.
Ko me zami mu dinga yi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Idan Allah daga nan komai zai
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya, baba.
Maimuna ce ko wata ce mai kama da ita?
Baba, ni ce.
To, Deja. To batan kai kika yi ko kuwa ya aka yi?
Baba, ba wani batan kai da na yi. Takanas na taho daga gida kawai don in so in gaishe ku.
Ai, lamari ya girma. To mun gode.
Baba, mama ba ta nan ne?
Tana ban ɗaki, za ta fito yanzu. To wajen ta kika zo kenan, ba wajena ba.
A'a baba, zuwa nan in gaishe ku. Mama, ina wuni?
Yarki ce.
Na gaji.
Ya mai jikin?
Ta ma ji sauƙi.
Allah ya sauke. Ta fito daga asibitin?
Eh, muna gida yanzu.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Allah ya sauke. Ni zan fita.
A to bari in samu mata kuɗin mota, ai ba a fita ba ta.
A'a mama, wallahi ki bar shi, ba sai kin ban kuɗin mashin ba, ina da kuɗin mashin ɗina.
Ha, wala ai haka to.
Eh, a to tunda Allah ya saka.
Bari in je to.
To shikenan, ki gaishe ta.
Sai an ji mu.
To shikenan, to ki gaishe ta.
Za ta ji.
Sannu, za a zo a sake duba ta.
Insha Allah za ta ji.
Insha Allah. Ni ka ji wani daɗi a ranka ko?
Da aka yi me?
Malam, ɗanka ya zo har gida ya gaishe ka, ai da daɗi.
To tsakanin ɗa da uba waye ya fara bauta wa wani? To ai gare gare ki faɗa ai. Zuwa gaishe ni rana ɗaya bayan an kukkulla mun kulle-kulle wajen guda 100 har wani labari ne?
An dai an gama. Na san dai ka ji daɗin.
Shikenan, zan fita.
To shikenan, yanzu a kai maka ruwan wankan ko ka fasa tukun?
A ban fasa ba, amma zan je in dawo a tanadar min ruwa mai zafi ko mai ɗumi.
Mai zafi ko mai ɗumi?
Duk biyun.
To a da lafiya.
Na gode.
Allah ya tsare. Mai ɗumi kace ko mai zafi?
Duka gaba ɗaya.
A'a, uwai yan biyu.
Da Allah ni ka ƙyale ni. Wai kai kan abu baya wucewa a wajen ka ne?
A ya za a yi wuce a wajena wannan daddaɗan albishir ta yi manta da shi.
Saura kuma ka je ka dinga barbaɗa ni a gari kana tirere da.
To don nawa kuma tun yaushe na sa a status ɗina.
Da gaske kake?
Na ce a tayan da murna ni ma na zama daɗi, na zama babban mutum.
A wallahi wasa kake.
Ina wai ki? Akwai shiga ki duba ki gani.
A gaskiya na fahimci so kake in daina fita.
To menene ba fa kunya ba ne ba, abun alkhairi ne, kima yanzu kin zama mama. Kin ga abin jin daɗi ne.
Duk da haka, amma dai ka san ai akwai wani abu da ake bari don kunya ko?
To shikenan, yanzu ya magungunan na yi kin shanye?
Eh, na sha waɗanda ya kamata in sha. Ka san ai ba gaba ɗaya ake haɗa su ba.
Haka ne. To amma kin san wani abu? Bana son ga kina wahala sosai tunda kin ga yanzu ga yadda ake ciki, ya kamata in ɗauko miki aiki wadda kina zaune ko kina kwance za ki dinga bata umarni, yi kaza, yi kaza, da abin da kika ce ta yi ta miki ba tare da kin motsa ba.
Lallai ma, yanzu da Allah duka aikin gidan nan guda nawa ne da za ka ɗauko mu wata aiki? Ni zan iya aikin gidana.
Amma fa kin sai yanzu cewa ba ke kaɗai bace ba, ku biyu ne ko ku uku ma zan ci.
A ka manta mu 100 ne. Ka fiye zolaya ta, wallahi ni ba na so.
Kin ganki to shikenan, ya ƙuri, amma fa ba zan daina ba. Ki ma zai da sani.
Wato Saro, gaskiya Zuwan yarinyar nan ya matuƙar bani mamaki. Domin ban taɓa tsammanin wai Maimuna ce haka kurin ba cas ba a wai ta tako ta shigo gidan nan wai ta zo gaida mu.
To malam, ai shi yasa ake so idan ka ga mutum yana wani mugun abu ko wani abu na ba daidai ba, kai masa addu'a. Ni na yarda bayan Allah nan sun yi nadama akan halayensu.
To, abin da zan ce yanzu yadda na ga wannan ɗin alama. To Allah ya sa mahaifiyarta ta ita ma ta zama ta gane gaskiya, ta daina wannan mugayen abubuwa da ta saba yi.
Ai malam, da na je duba Saro, daga dukkanin alamu yadda na ganta, ina kyautata maka zaton cewa Saro ta zubar da makamanta.
Yo, ai dole ta zubar, ko a zubar da girma da arziki ko a zubar ba girma ba arziki, amma da in an cutar da al'umma sai an samu sakamako.
To ai mata neman yafiya wurin Allah mana, a taya ta tunda dai har ta zubar da makamanta.
Ni dai na iya yafa nawa in ta tuba, amma na Allah ita da ubangijinta sai ta je ta roƙe shi gafara.
Sai mu roƙa mata Allah ya yafe mata.
A'a, ke kya iya roƙa mata, ai daman na gaya miki na ce takarar walittaka kika.
To ai gafurur rahim ne ai.
Eh, shadidul iqabi ne kuma.
Yawwa.
Yawwa, ba a tsayawa gu ɗaya.
Haka ne.
Eh.
Mu kyautata zato malam.
Kyautata zato ana kyautatawa wanda ba a sani ba ne, amma an san ka kai ɓarawo ne, ba wani zato da za a kyautata ma, sunan ka ɓarawo kurum.
Allah ya shirya da mu gaba ɗaya.
To shikenan, Allah ya rufe asiri.
Amin amin.
Bestie. Bestie, sorry.
Me haka kuma?
A rayuwar dole kar ka yadda a fika kuɗi a fika nishaɗi. Dole sai kana ɗin majininka.
Kai ne ka zo ƙofar gidan nan kuma baka kira ni ba?
Wallahi wayan na bari a gida.
A gida kuma me yasa?
Eh, kawai. Saboda rayuwar kai, bari an fito miki a mutum. Na bar wayan nan ne saboda mutumin ki, dan ba mutunci gare shi ba zai iya gana da wayan nan rabajal ya tare ni ya fasa ta.
Cap jim. Ai bari ka ji in gaya maka. Ya zo gidan nan na ja mishi kunne, na gaya mishi kar in sake ganin shi a ƙofar gidan nan.
A'a, kin dai faɗa ne, amma rabajal an isa a hana shi zuwa ƙofar gidan nan? Rabajal? A hana shi zuwa wajen ki? A ina.
To shikenan, mu ba za mu yi rayuwar mu ba kenan, ba za mu sake ba, mu ta jin tsoron shi.
A'a, dole in tsoraci da shi. Saboda iya da yara kahi kahi ba mutunci gare shi ba.
Shi ya sani wallahi. Kaga bestie, dama ni neman ka nake yi.
To gani.
Ina da tarin maganganu. Ka san wani abu, in ba da bestin ba da wa zan yi?
Eh, gaskiya.
Wa zan gayawa?
To, bestie. Ke san shi ana ankarewa, bai shi kamar iska yake zai ki gani a waje.
Sosai.
Yau ba mutunci gare ba, amma kina gaya masa yadda nake da ke ba za mu rabu ba?
A'a, ya sani ai. Ƙyale shi.
Ya sani.
Yanzu dai barka ji.
To. A kin ga. A ina za mu tsaya mu yi? Ciki za mu shiga ko kuma ya?
A'a, nan za mu yi.
A ina bestie, ina. No dying today.
Kaga bestie. Rabajal ɗin nan fa kana bashi ƙarfin da ya fi nashi. Haba.
Bestie. Rabajal haɗari ne bestie. No dying today.
Kaga ka daina tsoron shi wallahi.
Ba ban shirya mutuwa yau ba.
Kai ma namiji ne irin shi ai.
Ya ba mahaukaci ba ne irin sani.
Amma namiji ne. Ko ba namiji ba ne kai? To ga zahiri.
Ya? Allah to me ga zaure.
Na san abin da mahaifiyar Jabir ta mun dole ta ga sakayya, amma ban yi tunanin cewa sakayyan da Allah zai yi mata zai ɗoro ne ta kan Jabir ba. A bainan nasi, wata yarinya take wulaƙanta shi, take ci mai mutunci, take zagin iyayen shi.
Subhanallahi. Jabir ɗin? To amma ina kika gan shi?
Na zo wucewa ne, na tsaya domin na yi masa magana, na ga irin abubuwan da suke faruwa.
To amma Fadila, da kika gan shi ki mishi magana?
Eh, na yi masa magana. Maganan da na masa ne ma ya sa yarinyar ta min rashin kunya har ta hauni da duka.
To amma ba kya tunanin dalilin da yasa ya ƙi ɗaukar wani mataki? Kila saboda ɗan matsalar da kuka samu a can baya ne ko?
Ba haka ba ne Zainab, kafin ma ta dake ni, shi ta fara sa hannu ta mara.
Da na ga ta mare shi ne na ji zafin abin, na ɗau hannu na rama masa, shine ta hauni da duka.
A lallai ma Fadila. Yanzu ke ta ya zaki bari wata 'yar titi ta ɗaga hannu ta yi miki duka a titi ko har ta ɗaga hannu ta mare ki baki rama ba? Ai wallahi ko ni ce dai da kika fi ni da komai ba zan bari wata ta yi min wannan ta'asar ban rama ba. Haba da Allah.
Zainab, 'yar kwalta ce, sun riga sun saba irin wannan rayuwar. Idan na ce zan biye mata, abun kunya za mu zo mu yi a titi. Kawai shi sa da na ga ba zan iya zubar da mutunci na ba, na haƙura na ƙyale ta.
Ikon Allah. Ki ce Jabir yana cikin matsala kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah ya sauke.
Kana ji ko bawo? Mukullin nan ɗan halak ne. Mun kashe kuɗi mun yi mukullin nan, amma iya mana aiki, iya mana amfani. Yanzu ma ranarsa ce. Bawo, mukullin nan fa ne ma kuma yake ba mu kunya fa yanzu a nan gurin.
An mu kashe kuɗi fa a banza fa.
Ha, kai. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Kai, gaskiya abin zai yawa.
Yawwa, ɗan halak ya buɗe.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Mu koma, mu koma, ga wannan tsinanniyar nan, dawo da ga tsinanniyar matan nan ta. Koma baya, koma baya.
Ya kai bawo, kaga wani ɗaki wawa keke wani uwa. Nan me ne ma ana kamar ƙofar gareji na gidana. Bawo, dafe mun ita nan ka gani. Riƙe mun ka gani nan ma. Ba abin da kai. Sashi wannan, samun shi, samun shi. Ba. Bawo, kaga wani abu nan ko ma me wannan oho?
Ai koma mai raba arne da makami ibada ne.
Gaskiya ne, dafe mana shi nan ka gani. Bawo, ya kake gani wannan ma mu tafi da shi ko?
Kai, wannan mu bar shi.
Mu bar shi.
Saboda zai iya jaja mana wahala ya sa a kama mu.
To Ba matsala, mu zuba. Mu zuba bawo. Ka hango wata gari mace?
Yawwa Jabir. Ga ta nan, ga ka ga ta, karama mun marin da ta yi ma.
Saka mana wannan.
Wannan ka bar ka san da yan mujilin ba abu kar ka jaja mana.
Ai na ga ita ma eh za mu raka da ita fa. Mu zuba, mu zuba, mu je, mu je.
Kamar ta na ce Jabir.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu, danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
Sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. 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 So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana.
In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni, duk inda kake, in dai na yi maka aiki, za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.